A cire dai Malam Bashiru Muhammad Dambuwa, ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Sokoto, kana shugaban gudanar da Madrasatul Ulumuddin Dambuwa a Sarara. Duk da bambance-bambancen da ake samu na tsakanin al'umma a duk lokacin da watan Rabi'u Awwal ya fito, ya bayyana cewa a jingina wannan bambance-bambance a kalli watan akan falalar da ya zo wa duniya da ita.
Shi abin da mun ka sani, duk saɓanin ra'ayi shi mu aje shi, ille dai dama mu ɗauki soyayyar Manzo sallallahu alaihi wasallama mu sa a cikin zuciyarmu. In mutum ya ga dama shi mauludi ya yi, in bai ga dama ba ya bari. Amma dai ko ƙaƙi ko ka so, to kana cin albarkan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan albarkat wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. To kaga mannu ɗin nan wata irin ni'ima ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya aiko mana Manzon Allah. To kaga wannan ni'ima kullun ka girmamar da wannan amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka ni'ima, to abin da aka so falira asar ni'imatullahi alayka wa karamatihi. To ni'imar Allah ko shine aikata ka bayyanar da godiyarka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala bisa ga ni'imar da ya yi maka. In Allah ya maka ni'ima ka ɓoye, to baka gode ma ni'imar da Allah ya yi maka ba. Don haka hitowa a bayyana, a ce a zauna ne a tattauna, ai sahabbai sun tattauna game da abin da ya shahi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa idan muka diba, har wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hitowa isko sahabban suna magana akan shi, wasu su ce ai a ku ba ku ga yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba, ai idan ni na kallace shi sai in ga wani irin haske yana hita ta wuri kaza na shi haske. To duk dai suna tattauna, ai Annabi Isa kai ya annabi saboda kaza kaza. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya hito ya ce muku, a to ba ku sani ba, ai ni fa ni ne wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ceto a ranar alkiyama, kuma babu wani annabi face na ƙarƙashin tutata a ranar alkiyama, Annabi Adamu wa masu wahu.
Daga nan malamin ya kalubalanci al'ummar Najeriya akan su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da sanin martaba da darajar da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan kaɗai ke iya kawo ƙarshen ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta.
Wallahi wallahi wannan bala'in da ake ciki na ƙasa wallahi ba zai taɓa ba gyaruwa ba muddin ba a dawo ma ladabi zuwa ga Manzon Allah ba. Na farko, ana cin mutuncin Manzon Allah. Ni abinda mun kai analysis, duk duniya babu inda aka cin zarafin Manzon Allah kamar Najeriya sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi musulmi ne ke wannan. Babu cin zarafin Manzo sallallahu alaihi wasallam kamar abin da ya kai ka taɓa janibinsa, ka taɓa ahlu baitu rasulillahi, ka taɓa iyalan gidan Manzon Allah, hatta kai ga mahaifan Manzo sallallahu alaihi wasallam ana cin mutuncinsu. Ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Ina ba mutane shawara, idan muna son waɗannan musibbu da ake cikin ƙasar ga tamu su gyaru, Allah shi ɗauke mana fitinu, to mu dawo mu gyara tsakaninmu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji girma nai kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ci ya kaɗa mana game da Manzon Allah. Don haka mu kyautata alaƙar mu da shi.
A duk lokacin da dai watan Rabi'u Awwal ya fito, ana gudanar da maulidi, yayin da wasu kuma ke ganin hakan bai dace ba. Tuni dai ake ci gaba da lugudin libata tsakanin al'ummomi a duk lokacin da watan ya fito. Watan Rabi'u Awwal yana zama wata na uku a cikin rukunin watannin Musulunci, kuma wata ne da duniya ta karɓi babban bako Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Sani Dambuwa daga Sakkwaton Shehu a Najeriya.